Da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na kiwon lafiya, tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kamar da ka sani, shirin namu na kiwon lafiya shi ne da muke gayyata ƙwararru a fannin kiwon lafiya domin yin mana bayanai dalla-dalla game da matsalolin da muke fama da su a wato fannin lafiyar mu na yau da kullum. A shirin namu na yau dai za mu yi magana ne game da wato ciwon baya, wanda ya zama gama gari, wadda kusan kowa daga yara har manya har kuma tsofaffi duk suna wato tattare da wannan matsalar. To shin me ke kawo wannan matsalar ciwon baya, kuma ya ake magance shi? A saboda haka ne a shirin namu ne yau dai, kuma a shirin namu ne yau dai likita da za ta mana bayani ba kuwa bace lafa ce Dr. Halima. To a gare ki, Dr. Halima. Za mu so mu ji ko da muke tare da a cikin wannan shirin namu.
Ok, salamu alaikum. Sunana Dr. Halima Ibrahim. Ni likita ce. Ina aiki da asibitin da suke ganin mutane masu ciwon ƙwaƙwalwa, abin da ya samu ya shafi jijiyoyi, ciwon baya da sauransu. In ya kai ga har a yi musu aiki ma a yi musu.
To da farko dai za mu so ki mana bayani game da ciwon baya.
Okay. Shi ciwon baya ciwo ne da wani lokacin yana faruwa ma a ƙananan mutane, kamar mutanen da suke aiki na ɗaukan abu mai nauyi ko aikin ƙarfi haka, wanda zaka gani yana mutum yana ɗorawa bayan nauyi, duk abin da yake yi nauyin shi yana kan wannan bayan, ko kuma mutanen da suke zama na lokaci mai tsaho a zaune. Amma ƙasa kasari gaskiya ya fi yawa akan tsofaffi. Shi ciwon bayan nan ciwo ne yawanci na kan tsofaffi saboda su ƙashinsu ya fara laushi. So za ki ga suna samun wannan ciwon na bayan saboda har ya kai ga ƙasusuwan bayan sun fara kamar karyewa zan ce ne, ko sun yi laushin da suna ɗaya zai fara pressing akan ɗaya. So wannan pressing ɗin sai ya rinƙa yi musu ciwo saboda ya danne jijiyoyin da suke yake ba da ƙwari ga wannan wurin, jijiyoyin da suke ba da abin nan jin, kamar a ce sensory, jin abin nan ɗin zafin wuri, ko ban san ya zan yi kwatanta ba, amma kamar wannan ana ce mai vertebral column, abin da yake tahowa tun daga ƙwaƙwalwa zuwa baya, spinal cord ɗin mutum. So wannan spinal cord ɗin yana da ƙasusuwa, in between ƙasusuwan kuma akwai abin da ake cewa discs. Daga jikin discs ɗin nan kuma akwai nerves, kamar jijiyoyi ne da suke ba da sensory daga dukkan sassan da yake iya wannan wurin zai tafi duka sassan jiki. So wani lokacin za ki ga ya tafi daga wurin zuwa ƙafa da dai sauransu.
To shin me ke kawo wannan ciwon bayan?
Gaskiya a tsofaffi ɗin, kamar yadda na faɗa, su kawai ƙashinsu ne da yake ya rage ƙwari yasa suke samun wannan matsala. Amma sanin takamaimai sai kuma kamar masu aikin ƙarfi inda na ce sa mai pressure, sawa bayin pressure, shi ma yana kawowa. Da abin da mutum zai ɗauka, ya ɗauki mai nauyi ya danna, ko kuma ya zauna for a long time, ko ya tsaya ma for a long time, saboda tsayuwan nan wani lokacin akan bayan kake tsaye, in a zaune ne shi ma akan bayan kake zaune. To in zaka zauna for a long time zai sa, especially a mutane masu ƙiba, idan kana da nauyi, iya nauyinka iya nauyin da kake ƙarawa bayan. Wani lokacin ma za ki ga ba sai mun ba da magani ba, mutum yana zuwa ya rage ƙiba, ya maintaining weight ɗin shi, shikenan sai ki ga ciwon ya tafi.
To menene ire-iren ciwon baya da muke da su?
Eh to, ire-iren gaskiya zan ce kamar level level ne, mataki-mataki ne. Na wani ya fi na wani zafi, na wani ya kai har sai an yi aiki an saka abu a tsakanin bayan ya ba da wannan space ɗin. Wasu kawai bayan yana ciwo ne ta wannan nauyin da ya ɗora masa bayan, kamar ta ƙarin ƙiba ko wani abu makamancin haka. So da baka da ƙiba ka zo kai ƙiba, to nauyi ya ƙaru akan bayan. Wani lokacin ma har masu ciki suna samun wannan, duk da nasu yana resolving bayan sun haihu, saboda yaron da suka ɗauka a ciki in ya zauna akan wannan wurin nauyin yana hawa hakan baya. So sai ki ga wannan ciwon Wannan bayan nauyin da aka ɗora wa bayan sai ya zo sai ya kasance ya kawo ciwon baya. Wani lokacin kuma, yadda na faɗa na tsofaffin nan, shi kuma ƙashin ne yake fara laushi, sai ya rinka haɗewa, ko disc ɗin in between ɗin da nake faɗa tsakanin ƙashi da ƙashi sai ya fara zarewa, ya rinka weaning off. Akwai na gwiwa ma da yake faruwa, amma wannan muna magana na baya ne. So in ya fara zarewa, sai wurin ya samu, akwai abin da ake cewa inflammation, ya yi kamar ja, ya zama ciwo. So wannan jan da zai yi ya zama ciwo, sai ya rinka wa mutane zafi. A wannan lokacin sai kawai a ce sai a ba mutum magani, a ba mutum maganin kashe zafi, analgesics muke ce musu, pain killers. Sai mu ba mutum ya ringa amfani da su, yana ɗan ɗaure bayan shi da makamancin su don ya rage zafin. Akwai kuma wanda zai zama gaba ɗaya disc ɗin ya riga ya fita, ya zame. So ƙashin bayan duka biyun, kamar yana faruwa any level, tun daga ma wuya har zuwa can bayan ƙarshe, ƙarshen low back pain, low back kenan muke cewa bayan. So har zuwa nan zai iya a kowane level. So any level da wannan disc ɗin ya weaning off, ya fita, ya zama ƙashi yana gogar ƙashi. So kin san zafin ba ƙaramin zafi ba ne ba, ƙashi yana gogar ƙashi. So a wannan matakin shine dole sai mun yi aiki, sai a je a saka mutum instrument, a sa abin da zai zama kamar shine disc ɗin. Za a saka metals ne in between kowanne, a riƙe da screws, kamar ɗaurewa da notuka haka. Za a saka abu a in between, a saka ƙarafa. Aka saka ƙarafan, sai a sa ƙarfe, abin da notuka, a ɗaɗɗaure su, ya rirriƙe in between bones ɗin saboda a wannan. So su ne matakin. Kinga matakin farko na nauyin nan. Na biyu, idan kawai ya fara ɗan raguwa ne disc ɗin, yana so ya fara ja, sai a ba da maganin kashe zafi. In ya kai kwa ya fita completely, ƙashi yana goguwa, shine sai ya kai ga sai an yi surgery.
To, me ke kawo ciwon baya ga mata masu juna biyu, wadda kuma a wasu lokutan za ki ga cewa har bayan sun haihu matan suna magana game ta, suna ƙorafi game da ciwon baya?
Kamar yadda na faɗa a baya, wannan ciwon bayan yana kawowa ne saboda nauyi. Ya danganta da irin nauyin yaron da ka ɗauka. Yawanci masu yara wanda suka haifi yaro babba mai nauyi sosai, za ki ga za su iya samun wannan complications ɗin, matsalan. Ko kamar wanda ya ɗauki yara, yaro fiye da ɗaya, yara biyu haka, especially in su ma weight ɗinsu yana da sosai ne. Wani zai iya ɗaukan yaro fiye da ɗaya, amma weight ɗinsu ba su da nauyin da zai kawo masa wannan. Amma wanda yake da wannan nauyin zai kawo masa har fiye da ɗaya ma haka haka. So nauyin yaron da yake zaune a kan shi yake kawowa. But insha Allah with wannan ana har physiotherapy ma ana yi. So idan mutum ya tsinci kansa da irin wannan, har bayan haihuwa ya ci gaba with su gasawa da saka shan painkillers ɗin, still bai tafi ba, sai ya zo a yi hoton wurin. Hoto ake yi, sai a gani, a ga me yake damun, wani irin mataki ya kai ciwon nashi, sai a ɗau matakin da ya dace da wannan ciwon da yake ji.
Shin ciwon ciki yayin al'ada ga mata yana da alaƙa da irin wannan ciwon bayan da kike magana?
A'a, gaskiya ba shi da alaƙa. Ciwon cikin mata daban, ciwon kuma wancan daban. Saboda shi ciwon cikin al'ada abu ne da ya shafi mahaifa. So ba su da alaƙa da shi, tunda shi ba wani nauyi ba ne ba, ba komai ba ne ba da yake kawowa da har zai taɓa can bayan. But shi kuma baya, shi baya kin ga daban ne, a bayan wannan ɗin mahaifa daban yake, ba su da wani relationship gaskiya.
A wasu lokutan a da an fi sanin tsofaffi ne da kuma waɗanda suka manyanta da ciwon baya, amma yanzu sai ki ji ƙananan yara suna ƙorafin ciwon baya. Shin me ke jawo wannan ciwon bayan ga yara?
Eh, kamar yadda na faɗa, a kowane age mutum zai iya samu, ya danganta. Wani lokacin aikin mutum ne, sai ki ga masu aikin ƙarfi, wayanda aikin su ɗaukan abu mai nauyi haka, ko masu dako, ko drivers wayanda za su tuƙa mota daga nan zuwa wani gari, daga nan zuwa wurare masu nisa dai, tafiyar awa 12, tafiyar kwanaki. To sai ki ga wannan zaman da suka yi a bayan na lokaci mai tsawo, gaba ɗaya nauyinsu yana zaune akan wannan bayan ne. Sai ki ga bayan ya fara samun wannan nauyin, Ya fara sawa yana rarrabewa, zai iya samun wannan disc, abin nan, prolapse da muke cewa, disc in between vertebral column din na spinal cord ya rinka weaning off. So shi yake kawowa gaskiya a masu wannan. Sai kuma kiba. In mutum zai ƙara nauyi, yana ƙara nauyi, jikin shi bai saba ba, da ba shi da shi, ko masu shi ma din, maybe with time, in kullum za su zauna akan wannan ɗansu, don gaskiya ya fi yawa risk factors ɗin shi. Zan iya cewa abin da yake jawo shi mo, zan iya cewa ƙiban zai iya fin jawo shi, don maybe in mutum mara nauyi yana lifting abu mai wannan ko yana zama for a long time, ba lallai nashi ya kai na wanda akwai kuma nauyin, extra nauyi a jikin shi ba. Nashi zai fi zama more severe than wanda ba shi da nauyi. Shi yake kawowa a matasa yanzu.
Ya mutum zai san cewa ciwon bayan da yake fama da shi ya tsananta?
Ta hanyar sanin iya zafin shi. Gaskiya yawanci yana zuwa da zafin da mutum yake ji. Idan zafin ka ya zama very severe, to gaskiya kamata ka je a yi hoton asibitin nan a duba a gani, especially in yayi interfering a daily activities ɗinka, abubuwan da ka saba yi a rana, abubuwan da ka saba yi kullum ka kasa yin su, su sallah, su wanka, su zama, su ɗaukan abubuwa, ɗawainiyar, especially mu a mata, abubuwan da ka saba yi a gida ka gani ka kasa yi saboda wannan ciwon. Wasu yana kaiwa ga level ɗin da har su kasa tafiya, saboda in za su tashi, in daga kwanciya ne za su zauna, sai sun ji zafin nan. Duk yanda za su motsa bayan, sai sun ji zafin nan. In daga zaune ne za su tashi tsaye, shi ma za su ji zafin nan. Tafiya wasu da ƙyar suke yi, suna takawa ɗaya zafin yana tashi, suna taka ɗaya zafin yana tashi. To in ya kai ga har ba za a iya tafiya ba, to gaskiya in aka yi hoto, majority yana nunawa sai an yi ma aiki ne, an abin nan gaba ɗaya disc ɗin yayi weaning off kenan, ƙashin yana rubbing akan ko ɗaya ɗaya ɗan uwan shi.
To ya mutum zai kare kansa daga kamuwa daga wato wannan ciwon baya?
Eh, to gaskiya shine hanyoyin da na faɗa na kare mutum daga wannan ɗin, abubuwan da na faɗa da suke jawo shi. Da abin da mutum zai ɗauka, ya tabbatar bai yi mai nauyin da shi kaɗai ba zai iya ɗauka ba, don garin wannan ɗaukan za ka yi ga kai kanka za ka ji yayi wani ƙas. So wannan abin is very dangerous. Duk muna share irin wa'annan abubuwan sai ya zo ya hayayyafa, ya zama girma, ya fara weaning off, har ya mace ya kai ga surgery. Amma da zarar mutum ya ji wannan abin, ya maza ya garzaya asibiti domin a yi hoton wurin, a san level of abin nashi inda ya kai. Sannan kuma ɗaukan abu mai nauyi inda na ce, musamman in za ka ɗauka, akwai yanayin yadda za ka ɗauka. In za ka yi, ka yi squatting. In mutum ya gane me nake nufi da squatting, ya tsuguna tukuna, sannan sai ya ɗauki abin da zai ɗauka, ba daga tsaye kawai ka yi bending ba ka ce za ka ɗauka abu directly. To daga nan in kai bending straight ka ce za ka ɗauka, to gaba ɗaya nauyin fa abin nan yana kan bayanka. Amma in za kana so ka ɗauka abu mai nauyi, ka tsuguna tukuna. In ka tsuguna sai ka ɗauka, sannan sai ka tashi a hankula. Shine abin da zai kare ka. Sannan kuma karewa daga obesity, ƙara ƙiba. In mutum zai ƙara ci gaba da ƙara ƙiba, ana so ma mutum at least ya maintaining. Muna cewa patients ɗin wani lokacin su ma yi maintaining a inda suke, kar su ƙara, saboda the more suna ƙarawa, the more matsalan ciwon bayan yana ƙara tashi. So kiyayewa, lifestyle modification, cin abinci mara nauyi, cin abin da zai ƙara maka lafiya, abin da zai rage maka ƙiba da sauransu. Sannan ba mu cika ba da shawarar gaskiya a yi exercise ba, especially strenuous exercise na activities. Duk abin da zai sa bayan ya motsa, muna ƙoƙarin kauce shi, saboda garin wannan motsa bayan exercise din zaka je kai mai ƙarfi da zai motsa bayan da ƙarfi, to zai iya fa karyewa ma ya goce gaba ɗaya, abin da ake tsoro ya faru da dole sai an tafi an yi aikin nan. Sannan kuma in ba haka ba, sai kuma akwai physiotherapy da ake yi. Shi su sun san yadda za su yi su maka yadda ba za a motsa bayan da yawa ba, kawai kamar massaging bayan ne ta hanyar yadda za a yi relieving wannan pains ɗin. Akwai kuma corset da ake sawa, kamar girdle ne, Na ɗaure ciki, tumbi. To shi ma in ka ɗaure ta bayan zai riƙe bayan ɗan ya zauna. Ba a so in kana da ka fara jin wannan ciwon bayan ka rinƙa yin abin da zai motsa bayan da yawa. Mukan ba wa marasa lafiya mai shawarar cewa duk sanda suke da wannan ciwon bayan, idan ma suna so su rage ƙiba ta hanyar exercise bayan dieting da suke yi, the only abin nan exercise is walking. Gaskiya da muke ba da shawara a yi tafiya kawai ta ɗan lokaci, ka ɗan yi tafiya, shi ma ba wai gudu gudu ba ko jogging ko wani abu ka motsa bayan da yawa, a'a, ka tafi ka ɗan yi na 30 minutes, 1 hour daily haka, ka yi iya da yanda za ka ji za ka iya. Sannan shine in ta wannan hanyar shi ma zai iya kawowa ka ɗan samu ka rage nauyin da za ka yi, amma ba ka yi strenuous exercise activities wanda zai motsa bayan da yawa ba.
Shin wani illa ne ciwon baya yake da shi ga lafiyar mu gabaki ɗaya?
Eh to, gaskiya illan da yake da shi, kin ga yana sa ka a cikin zafi, ko da yaushe kana cikin zafi, ko da yaushe jikinka ba daɗi, ko da yaushe duk motsin da za ka yi sai ka ji wannan zafin. Zafi mai tsanani ne suke jin shi. Wani lokacin muna cewa su scoring zafin nan daga 0 to 10. 0 shine ba zafi gaba ɗaya, zuwa 10 kuma shine highest pain ɗin da suka taɓa ji a rayuwarsu, kamar labor pain. To wasu fa za su ce miki ya kai 10 ɗin nan, wasu su ce miki 9 over 10. So in ya kai ga matsayin da har ba za a iya ma motsi ba, kin ga ai yayi affecting rayuwar mutum. To wani lokacin zaki gani ya hana mutum sukuni, ya hana mutum motsi. Wani daga tashin nan zuwa zaune ba zai iya ba, sai ya ji gwara ya ta kwanciya, kuma wurin ka kai ta kwanciya tsami yake ƙara yi, ya ƙara zafin da baka so. So yana hana mutane abubuwa da yawa. Wasu har ayyukansu su kasa fita su tafi aikinsu, wasu ba za su iya yi wa kansu ma abin kansu da ya zama dole ba, kamar su wanka, yin abubuwa da dama a gida, dole sai an samu mataimaki. Wani sai ya kai ga sai an riƙe shi zai iya tafiya, wani sai an masa komai saboda yana motsawa zai ji wannan zafin. So gaskiya yana affecting mutane ta hanyoyi da dama, daga zafi da kuma hana motsin jiki. Ba za ka iya tashi kai wa kanka, ka zama kamar bedridden. Kai ba nakasashe ba, amma ciwon baya sai ya sa ka zama kamar nakasashe.
Amma kuma ciwon baya na iya nakasar da mutum nan gaba?
Eh, yana iyawa. In aka bar shi wa'annan nerves ɗin ya ci gaba da compressing akan wa'annan jijiyoyin da suke ba da kafa, yana tafiya ai ya tafi har kan kafanka. But with time sai ki ga mutum ya kasa daga kafan shi, ya zama paralyzed. Yana iya paralyzing kafafuwa. So gaskiya is a very high risk cuta da mutane ya kamata su yi taka tsantsan. Ko yaya ka ji bayan ka yana ciwon nan, ka garzaya asibiti a yi hoto, a tabbatar da me wani level yake. In level ɗin da za a ce ka rage ƙiba ne kawai, kai ka canza lifestyle modifications ɗinka. Wanda ma za a ce ka ƙara ne, ka tsaya a yanda kake ne ka yi. In wanda za a baka magani ne a rinka kashe zafin, ka yi. In ya kai ka stage ɗin yin surgery, to gwara a yi kafin ya kai ga yanda zai kashe jijiyoyin da suke ba da motsin kafa gaba ɗaya, a kasa ɗaga kafa, ka daina sensing komai. Shi ma in an taɓa kafar ba za ka ji ba komai, ki ga ya ɗauke na kafar, saboda jijiyar take ba da kafar, kowane jijiya a baya take saukowa tana tafiya ne suka sassan jikinmu. To ya na bayan nan ya tafi har zuwa na kafa. Wani za ki ji zafin sun ce ya fara tafiya cinya, a hankula sai ki ga an ce ya tafi gwiwa, a hankula sai ya tafi har zuwa kafa. Kafan shi ma yana iya zuwa a ce bayan kafa, ya tafi dunduniya, da ƙarshe ki ga ya tafi har zuwa babban ɗan yatsa, ya rufe gaba ɗaya kafan. Ki ga mutum ba zai iya motsa kafan ba gaba ɗaya, shikenan ya zama paralyzed. So yana da babban hatsari gaskiya in aka kai ga stage, last stage ɗin shi.
To shin ana iya magance wannan matsalar ciwon baya?
Eh, kamar yadda na faɗa a baya shine hanyoyin magance shi ɗin ya danganta da matakin da ya kai. Idan matakin da za a ce ya fara kawai zama inflamed ne wurin, to kawai kin ga za a baka magani ne da zai rinka kashe zafin wurin, kuma a ce ka rage ƙiba, ka rinka ka ci abin da yake da lafiya kamar su ganyayyaki, Kayan marmari duk ya zama su ne main abincinka, a rage carbohydrates, sannan kuma ka ringa ɗan taking walk ɗin nan, shikenan insha Allah za ka samu lafiya. In ya ci gaba ne ma za a iya cewa ka da ka rinka physiotherapy ko ka ɗaura wannan girdle ɗin, ka ɗame, ka riƙe bayan ƙam yadda ba zai rinka motsi ba. Hawa na biyu kuma shine yadda na faɗa, in ya kai ga discs ɗin sun fara compressing ma juna, sun fara compressing akan nerve roots, shi jijiyoyin da suke bada kafan. In kika ga an ce ya fara tafiya kafa, to za mu yi hoto mu gani ya fara danne jijiyar kan kafa ne, kin gane? Ya fara fita ruining discs ɗin da har yana danne jijiyar kafa. To in ya fara wannan, dole za a yi surgery don a yi decompressing nerve ɗin, a ɗaga wannan ƙashin da yake matse ta, a saka abu, a yi widening ɗin shi, a sa metal, a ƙuƙƙulle da screws, a bar maka a jikin kafa permanently. Duk da wasu gaskiya suna zuwa da complications na su samu kamar su yi reacting to wa'annan metals ɗin, sai kuma ya zami ciwon bayan ya ci gaba saboda metals ɗin jikinsu baya son shi. So sai kiga sun ce su ba ciwon yana nan. Sannan akwai epidural injection da muke yi bayan analgesics ɗin, magungunan da muke bayarwa. Idan ba a buƙatar a yi maka surgery kuma ciwon naka ya yi tsananta, don wasu sai kiga sun ce magungunan gaba ɗaya sun gwada su duk ba sa musu aiki, duk analgesics ɗin duniyan nan sun gwada su ce baya yi. So sai a gwada yi musu epidural injection. Shi kuma steroids ne za mu yi injecting cikin daidai level ɗin. Za a shiga da kai theater, ɗan small procedure ne, bai fi 10 to 15 minutes ba. So aka shiga da kai, za a yi injecting daidai wannan level ɗin. Don mu wurin mu muna da na'urar da zai rinka haska bayan, ana muna gani ta bidiyo, ba sai an buɗe bayan gaba ɗaya ba, ana gani ta bidiyo. Idan mun shiga daidai wurin zai nuna mana. Kana shiga sai a injecting wannan ɗin, in sai mutum ya ɗan samu wuri ya ɗan kwanta na ɗan mintuna kaɗan mu gani. Dan do wani lokacin tana da side effect wannan epidural injection ɗin, ba kamar anesthesia na haihuwa nake faɗa ba, is different and is different, it's not general, it's just wannan specific wurin za a saka maka dan zafin wurin ya mutu. So wannan alluran kuma yana daɗewa har wurin wata 6 wasu, shine maximum dai da yake yi, ya zai yi wata 6 a jikinka ciwo baya nan. So sai bayan wani wata 6 sai ka da sai a kuma yin wani, akwai ma yin wani dutsen shi ma in ya tafi bayan wata 6 ka ƙara dawowa. Wasu kuma immediately ana musu za su ce zafin fa bai tafi ba, ko the next day. Ya danganta da jiki gaskiya, kuma har yanzu ba a samu dalilin da ya sa wasu yake musu wasu baya musu ba. Wasu bayan wata 3 sai su dawo zafin ya dawo, wata bayan haka, amma dai maximum dai wata 6 ne. So wasu muna repeating a ƙara yi a gani in zai yi haka haka dai.
Shin kamar da kika yi magana, ki magana wato yin aiki, wato tiyata ga wasu masu matsalan ciwon baya. Shin menene illarsa da kuma amfaninsa?
Eh to, amfanin shi gaskiya ya fi yawa, saboda a gani na akan mutum ya zauna da ciwon da zai rinka compressing nerves har ya kai ga ya paralyzing kafafuwanka ka kasa motsi, is better gwara ka zuwa a sa maka wa'annan abubuwan in between ƙashushuwan don kar ya rinka compressing a bayan. So wannan abin shi zai sa ka samu ka ji relief in ciwon bayan, kuma ana ɗaga nerves ɗin wasu lokacin zaki ga shikenan kafan zai ware saboda an abin nan with physiotherapy ana yi, ana physio, ana da wannan taimakon, sai ki ga a hankula kafafun suna dawowa suna dawowa, shikenan. So risk factors ɗin shi gaskiya kamar risk factors in any other surgery ne. Akwai risk in bleeding, mutum zai iya zubar jini tunda za a tsaga ka ne a sassaka maka abu a kulle. Sannan akwai risk in infection tunda wuri ne da za a buɗe a yi aiki a wurin, a sa hannu a yi abubuwa. Duk da dai ana ƙware a sterilizing wuri, a sterilizing hannu, akwai abu, amma akwai abubuwan da ba a gani da ido. So yawanci in aka yi ma wannan surgery in za a baka under antibiotics ne for a long period na zaman da za ka yi a asibiti. Za a kwantar da kai a ɗan monitoring ɗinka for a while har sai an tabbatar you are stable, komai naka ya zama daidai, sai a sallame ka. Bayan nan kuma sai kamar yadda na faɗa, shi wannan reacting din na metals din. In dai har mutum jikin shi ya yi reacting na metals din, dole kam a mai da shi tiyata a cire su, saboda shi jikin shi baya son wannan abu, yana kawo masa matsala ma, sai kiga zafin ya ƙi tafiya, yana nan. So dole a mai da shi a cire, so a nemi kuma another way na kashe masa wannan zafin.
Shin akwai wani gwaji da ake yi ne na ciwon baya?
Eh, to, gwajin da ake yi da yake tabbatarwa gaskiya hoto ne. Za a yi hoton bayan, akwai MRI, akwai CT scan. Mostly da MRI din ne shine zai nuna mana komai da komai da abin da muke so mu gani, daga nerves din, daga discs din yadda ya yi, da kuma bones din. So za mu gani in ɗaya yana gugan ɗaya ne, za mu dai ga a wani level ne, za mu gani ya yi compressing any nerve da take ba wa kafan, jijiyoyin da suke ba wa kafan motsi, sensory wanda an taba ka za ka ji, da dai sauransu. Sannan ko kuma ƙashin yana guga juna ne, ya kai ga haka, discs ɗin ya riga ya fita, don tsakanin kowane ƙashi akwai wannan discs ɗin. So in ya riga ya fita, so za mu san menene ya kamata mu yi. Daga nan ma zai iya ba mu impression ɗin wani irin zafi, wani irin mataki zafin ka ya kai. Daga nan kuma sai kuma mu duba abubuwan da suka jawo maka. Za a iya yi maka test ɗin blood test kamar na su cholesterol, a gani akwai high cholesterol ne a jikinka, kana da wannan da yawa. So shi ma duk yana wannan. Sai kamar duba test na sugar haka, duk za a iya yi, saboda shi ma yana affecting wound. In kana da sugar a jikinka, duk zai iya hana wound healing na wurin. In muna so zafin wurin ya tafi, ya riga ya zama ciwon wurin da ake so ya wannan, su mun san warkewanka zai yi wannan. So duk za a yi ƙoƙari a magance wannan. In cholesterol din is high, za a yi ƙoƙari a rage shi. Idan sugar ma is high, za a yi ƙoƙari a yi normalizing din shi. Sannan kafin surgery za a yi maka, shi ma dole duk sai an maka wannan blood work up din, an tabbatar duka sassan jikinka ma, all your systems, sai mun tabbatar you are stable. An yi wa'annan, an dudduba wannan level ɗin jininka, saboda in case of wannan bleeding din da na faɗa, za ka iya zuwa ka zo ka samu bleeding. Sannan a yi duba in akwai wani infection ma a jikinka, duk a yi maganin shi kafin lokacin. Idan kana kan wani magunguna da suke sa bleeding, su ma akwai magunguna da ake ba wa mutane kamar waɗanda suka taɓa samun stroke haka, kamar akwai ana ce masa su anticoagulants da antiplatelets. Su suna hana haɗewar gudan jini ne a jiki. Kowane gudan jini suna ƙoƙari su raba shi, su saki jinin kawai ta flowing a jikinka, saboda stroke ɗin yana jawowa ne shi ta gudan jini. So ana ba wa irin wa'annan patients ɗin ne. So in dai har kana kan wannan maganin, za mu ƙoƙari mu stopping ɗinka, saboda muddin aka shiga da kai theater kana kan wannan maganin, to ba ƙaramin jini ne zai fita a jikinka ba, saboda kana shan maganin da yake sakin jini ta ko ina ya ta tafiya yana flowing, saboda ba a san blood clot a jikinka. To amma za a yi maka surgery, ba a buƙatar wannan gaskiya. Ana buƙatar a tsayar da shi domin a rage risk on bleeding a jikinka. So kafin ma a shiga, za a yi reviewing magungunan da kake kai, a gani akwai wannan su aspirin ake ci, akwai su aspirin, akwai su clopidogrel, duk the same thing. So in kana kansu, za a sa ka daina, kai stopping kamar for 5 to 7 days har to 10 days ma haka, sannan sai mu shiga da kai tiyata, saboda yana taking platelets din suna taking kamar 5 to 7 days kafin su ƙara abin nan fitowa. Aikin su yana yin 7 days yana yi. So shi yasa za a ba da wannan gap din kafin a shiga surgery. Sannan kuma a duba su sugar din duka, in akwai, in kana da shi, shi ma yana affecting wound healing. In aka yi maka surgery kana da high blood sugar, wurin ba zai warke da wuri ba. So duk irin wannan a duba level in jininka ya kai a yi maka surgery din, zaka iya losing blood. Duk da duk surgery za a tanadi jini in case in ka losing blood, a yi maka abin nan transfusing. Sannan kuma za a duba su kidneys ɗinka, su abin nan liver ɗinka, duk dai wasu organs na jikinka. A yi hoton ƙirjinka a gani Baka da wani abu a chest infection, wani chest abu ko heart problem, a yi ECGs duk dai a tabbatar dai duka sassan jikinka is fine, sannan sai a shiga da kai wannan surgery din.
To, laifin daɗi ƙarewa, a nan za mu dasa aya, kuma sai in Allah ya sake haɗa mu a wato shirin namu na gaba. A madadin mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho, mai tacewa Rabiu Nasir, mai ɗaukar hoto Bigman Gideon, da kuma da ya tabbatar da cewa wannan shirin ya zo gare ku, wato Abubakar Sadiq Hassan, da kuma mai ɗaukar nan wannan shirin na kicin maso mu gabaki ɗayan ku, a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.